Tantiranci sabon salo, kashi na 14. Hafsat ce ta miƙe tare da nufar ɗakin Sheik. Cikin sauri Momi ta ce, "Ke Hafsat, ina zaki?" Ta ce, "Zan je gun anti ne Momi, ina so na ganta." A razana Sheik ya ɗago ya kalle ta, sai kuma ya kawar da kanshi bai ce komai ba. Kallon shi Momi ta yi na ɗan lokaci, kana ta yi murmushi tana faɗin, "A'a Hafsat, dawo ki zauna, ai za ta fito ki ganta. Yanzu haka ma ƙila bacci take yi, shi yasa bata fito ba, kar ki tada ta, kin ji ko?" "Momi, ki bari mu je, ni ma zan ga anti amarya please," Auta Salma ta faɗa. Cikin sauri Sheik ya miƙe ɗauke da ita ya fice falon, saboda ya san rigimarta, domin baya so su shiga su ga halin da Suleisha ke ciki ya ji kunya. Ita ko Hafsat to kawai ta ce ta dawo ta zauna. Ɓangaren Yalla kuwa, ko da jakadiya ta je ta kai mata wannan bedsheet ɗin, tana zaune a bedroom ɗinta cikin faɗuwar gaba, tunani take yi Allah ya sa Suleisha bata zubar da mutuncinta ba, don hakan tozarci ne ga wannan masarautar. Ai jakadiya na shigowa ta tashi zumbur tana faɗin, "Kin ɗauko jakadiya?" Cikin murna ta ce, "E, na ɗauko ranke daɗe. Gashi," ta faɗa tana buɗewa Yalla bedsheet ɗin da ya face-face da jini. Baki Yalla ta washe tare da rangada guda cikin yaren buzayen asali, sai kuma daga baya take, "Alhamdulillah, Allah ya wanke yarinya, maƙiya sai dai su ji kunya, sun ƙi Allah ya so, takwara ta Rabbi ya zaunar da ke lafiya ke da mijinki." Ta ƙarasa zancen tana ɗan taka rawa irin ta buzaye. Cikin farin ciki Yalla ta ce, "Maza mu je wajen takawa," ta faɗa tare da ɗaukar alkyabbar ta suka fice. Ba su tsaya ko'ina ba sai sashen takawa. Aiko ya yi farin ciki sosai ganin wannan abin daga shi har Malam Kafiya, saboda duka cikin ruɗani suke, kada Shek ya ƙi aiwatarwa. Aiko a take takawa ya ba da umarnin a kai wa iyayenta, kuma Yalla ya haɗa mata kyautar masarauta mafi daraja. Haka ko aka yi, inda Sarki Zainul Abidin ya farin ciki sosai ganin wannan al'amarin tare da yi wa Allah godiya matuƙa, domin shi ma ɗin a cikin kokanto yake. Gimbiya Habiba ko murmushi kawai ta yi. Jakadiya za ta buɗe mata zanin ta hana ta tana faɗin, "A'a, ki bar shi, je ki, ba sai na gani ba, tunda kun gani ai ya wadatar, Allah ya sanya albarka." Tana gama faɗin hakan ta shigewar ta bedroom ɗinta. Sai da aka haɗa kyautar masarauta kamar yadda ake yi wa kowa, sannan aka je nuna wasu mai babban ɗaki, aiko kamar ta kashe kanta don baƙin ciki. Fulani Zuwaira za ta yi magana mai babban ɗaki ta taka mata ƙafa tare da yi mata alamar ta yi shiru. Ita ko jakadiya tana kallon su duk abin da suke yi, kai kawai ta girgiza tare da miƙewa ta bar fat ɗin ta nufi na Galadima. A can ma dai sai da Lare ta taɓa halin, domin korar jakadiya ta tana faɗin, "Su za a yi wa ƙafar ungulu da kan zabo, wallahi ƙarya ne, kowa ya san Suleisha karuwanci ta je." Ita ta yi jakadiya fitowa ta bata ce komai ba, inda ta nufi kowane fat da ke gidan tana nuna musu tare da isar da saƙon Yalle. Ƙarfe 10 za a fara bikin 'yanci a fadar mai martaba Zainul Abidin. Bayan fitar su Sauban wani asibiti suka nufa, inda ya buɗe wayar shi kawai ya bawa wanda suka tarar a wurin. Karɓa ya tare da duba abin da aka rubuta, sannan ya dawo da Sauban wayar shi, ya shiga haɗo musu kayan magungunan. Bayan ya gama ne ya miƙo musu. Shi ko Sauban ya bashi ATM card ɗin shi aka cire kuɗin suka fito. A mota ya buɗe kayan yana cewa Jafar, "Wannan uban kayan duk na meye? Ya Shek me zai yi da su?" Tare da buɗe ledar suka leƙa. Ido suka zaro dukkaninsu a tare, sai kuma suka sheƙe da dariya suna rufe ledar cikin shakiyanci. Sauban ya ce, "Lallai ya Shek na musamman ne, wannan aika-aika haka har da ɗinki fa." Shi ma Jafar dariya ya ce, "To in banda abinka Sauban, ai irin waɗannan ustazan ba su da sauƙi, sun ma fi masu nuna zaƙuwarsu a fili fitina da kuma iya love, amma in ka gansu kamar ba za su iya komai ba." Dariya Sauban ya ƙara yi yana faɗin, "Da dai ka san waye ya Shek, Allah yau da sai ka fi hakan mamaki. Allah sarki, rasa kunya har na tausaya miki, yau kan babu tsiwa balle rungumar ya Shek, sai dai kallo daga nesa," ya faɗa tare da shiga motar yana dariya. Kallon shi Jafar ya yana dariya, ya ce, "Kamar a kunnen ya Shek kai sai na gaya mishi." "A haba, ni ma sai na gaya masa abin da ka ce, kaga sai mu karɓi hukuncin tare." Dariya suka kuma yi sannan suka ci gaba da hirarsu. Ko da suka zo gidan bakin faɗin shiga aka sauke su, suka gan shi zaune Salma na kwance a kan cinyarsa yana waya da Ahmad.
Tsayawa suka yi sai da ya ƙarasa, sannan suka bashi tare da shigewarsu ciki, inda suka samu Momi a falo tana hira da jakadiya da ta kawo wa Sulesha farfesun 'yan shila wanda ya ji kayan yaji tare da marka da daddaɗan dabino da kuma minas. Bayan ta kai mata ne ta dawo falon suna hira da Momi. Su ma zama suka yi. Latifa ta kawo musu breakfast ɗinsu, nan suka baje a tsakiyar falon suna ci. Sallama yana shigowa falon tare da gaida su ya wuce cikin tafiyar shi ta kamala. Sai da ya zo tsakiyar falon ya duka ya ajiye auta Salma, kana ya nufi ɗakin. Bin shi ta yi a baya cikin sauri. Momi ta ce Sauban ya riƙe ta, aiko ya damƙo ta ta cillara ƙara. Daidai lokacin ya Shek zai buɗe ɗakin shiga, cikin sauri ya ƙarasa shigewa tare da rufo ƙofar. Momi ta mata tsawa sannan ta shiga hankalinta. Latifa kuwa da Hafsat ba ƙaramin mamaki suka yi ba, ganin ya Shek bai dawo ba da ya ji kukan auta Salma. Shi ko Sauban ƙunshe dariyar shi kawai yake yi shi da Jafar. Yana shiga ɗakin ya ganta zaune a kan gado, tana ɗan cin farfesun kaɗan-kaɗan, amma ta dage sai shan wannan haɗin take yi na dabino da aya da kuma minas, tana lumshe ido. Zama ya yi gefe yana danna wayar shi, yana kallonta da wutsiyar ido har ta gama ci. Tashi ta yi a hankali wai za ta yi brush, aiko tana miƙewa tsaye ta saki wata ƙara mai ɗan sauti tana matsar ƙwalla. Sai lokacin ya ɗago, ganin ta kasa gaba balle baya, ya sa shi tasowa ya riƙe hannunta, sannan ya motsa bakin shi kamar baya so ya ce, "Menene?" Cikin kuka kuka ta ce, "Brush nake so na yi kuma ba zan iya tafiya ba." Dafa kansa yana tauna lips ɗin shi, sannan ya sunkuya ya ɗauke ta, domin shi kan shi ya sanya zuwa yanzu wurin ya yi tsami kuma ba ƙaramin rauni ya ji mata ba. Bathroom ɗin ya kai ta ta yi brush ɗin ya dawo da ita. Kayan da ya shigo da su ya ɗauko ya buɗe. Drip ya fara makala mata, ya sa injection, sannan ya ɓalla magani ya bata ta sha. Kana ya ce ta kwanta. Kwanciyar ta tana kallon shi ya haɗa wata allura, ya ɗauko ya buɗe ƙafafuwanta, ya ga yadda wurin ya ƙara kumbura, gashi ya yi jajir, abinka ga farar fata. Sulesha kuwa ido ta zaro, ganin inda ya nufa da allurar, cikin kuka ta ce, "Na shiga uku, Maijil, me za ka yi min?" Bai ce mata komai ba kuma bai fasa abin da zai yi ba. Hakan ya sa ta ƙara fashewa da kuka tana neman tashi zaune. Ɗagowa ya kalle ta kana ya ce, "Ki tsaya mana, zan miki ɗinki ne ko ba kya so?" "Ni dai gaskiya a wallahi da zafi, dan Allah ka rabu da ni, kar ka min please." Ya ce, "Okay, kin fi so na kai ki wani asibitin, wani namijin ya ga jikinki?" Cike da shagwaba ta girgiza mishi kai alamar a'a. Ya ce, "To ki tsaya a hankali zan miki, dan tafiyar ki ta gyaru, kar mutane su fahimci halin da kike ciki." A ɗan shagwaba ta ce, "Halin da ka jefa ni dai, ai ba korar da ban yi ma ba, amma ka danne ni sai ci na kake kamar ka samu tsohon hannu." Ai wata irin kunya ce ta rufe Sheikh Jalaluddin, domin ya lura sam yarinyar nan fa bata da kunya. Haɗa fuska ya bai ce mata komai ba, ya fara mata allurar. Lokacin da ya ɗaya sai da ta zabura. Wannan dalilin ya sa ya ɗan soka mata allurar sai ya tsaya, ya ɗan shafa wurin yana hura mata iskar bakin shi. A haka ya mata allurar kashe zafi har ya gama bata kuma kuka ba. Haka ɗinkin ma bayan ya gama ya tsaya yana kallon wurin cikin sha'awa da shauƙi, ji yake kamar ya cinye shi. A haka ya saka hannun shi yana shafawa a hankali, yana shafa sumar wurin yana sauke ajiyar zuciya, yana limshe kyawawan idanuwansu da suka canza kala. Lokaci ɗaya ita ma Sulesha ta limshe ido. Sun ɗauki lokaci a hakan yana shafa wajen, yana faɗin, "Sannu, sorry, sannu kin ji ko?" Kana ya kai bakin shi wurin yana hura mata iska. Ana cikin haka kuwa ya ɗora harshen shi a kai yana lasa, yana hura mata iskar bakin shi. Ita ko Sulesha ta susuce sai sauke ajiyar zuciya take, tana bulbulo da ruwan ni'imarta. Duk da azabar da take ji hakan ya ƙara ɗimauta ta. Shek ya cire kunya ya ci gaba da aikata ta. Dan kayan da na'in ya duƙufa sai tsotsa yake. Haka ya ci gaba da yi har bacci ya ɗauke ta. Shi ko Shek lamarinsa kawai yake yi, duk ya ɗimauce. A bar shi ko ta cika ta yi fama wando, tana neman abincinta. Ya zuwa yanzu Sheikh Jalal har jikin shi karkarwa yake, kamar wani mai jin sanyi, gaba ɗaya duk ya susuce. Hannun shi ya mayar yana ƙara shafa wurin, gaba ɗaya ya ruɗe sai nishi yake da gurnani. Ya miƙe tsaye kamar wani ɗan maye, haka ya kama nonuwanta yana ta mammatsawa, yana nishi da gurnani, amma ina gani yake duk bai yi masa ba. Ya kamo na'urarsa kenan zai kai ta inda ya kamata.
Bugun ƙofar ɗakin da ake yi ya dakatar da shi, domin tun ɗazu wayar sake ta faman ruri bai ji ba. Haka ma ƙofar da ya mayar su biyu Hafsat tana bugawa, sai yanzu da Sauban ya sake zuwa kiran shi. Momi ta ce ya je da kanshi tunda mai martaba ke son ganin shi. Aiko ya riƙa yi wa ƙofar dukan mutuwa. Ba shiri Shek ya sauka daga ɓarnar da yake niyyar aikatawa, ya murgina gefe yana danna mararsa, amma ya kasa tashi sai murƙususu yake saboda abin ya zo mishi sosai. Da ƙyar ya samu ya iya tashi ya shiga bathroom ya yi wankan tsarki, shaf-shaf ya fito tare da sauya kaya. Amma fa yau Shek ba damar sa manyan kaya, saboda har yanzu na'urar a tsaye take kuma za ta iya bayyana halin da yake ciki. Ya rasa ya zai yi, shi kanshi bai san yana da sha'awa haka ba. Ya zauna ya yi shiru yana tunanin ya zai iya fita hakan, sai kawai dabara ta faɗo mai. Cikin sauri ya miƙe tare da yin na'am da shawarar da zuciyar shi ta bashi. Kayan Sauban ya buɗe. Aiko ya sa'a domin duk kayan Sauban ƙananun kaya ne, wasu riga da wando ya ɗauko masu kyau, wandon fari ƙar rigar kuma ruwan toka. Haka ya sa su duk da ya ɗan fi Sauban girma, amma kayan sun mishi ɗasa jiki. Alkyabbar sai ya ɗora a kai tare da hiramin sai ya fito. Yana tafa yana lazumin shi kamar yadda ya saba har ya bar ɗakin. Allah sarki Sulaisha, nan ya bar ta kwance bayan ya gyara mata jikinta, domin duk abin da yake yi bata sani ba, saboda maganin bacci da ya amfani da shi wurin yi mata allura. Ko da ya fito falon duk suna zaune, har da Jafar da ya koma kamar abokin Sauban, dukkaninsu da kallo suka bi shi, domin duk sun ɗauka baya cikin ɗakin saboda wannan dukan da Sauban ya yi a ƙofar. Shi ko Sheikh Jalal cikin kamewa da jin kunyar mahaifiyar tashi ya zo kusa da ita ya zauna tare da ɗora kanshi akan cinyarta yana faɗin, "Barka da wannan lokacin momi na." Fuskar shi ta shafa cikin soyayyar ɗan nata, kana ta ce, "Barka dai babana, ka fito?" Shiru ya bai ce mata komai ba, su kuwa ƙannan nashi sai lokacin suka gaida shi. Kana auta Salma ta ce, "Ya Shek, ashe kana nan?"